Assalamu alaikum. A ƙasar Djibouti ne fa sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya yi sanarwa sabon taimakon dolar miliyan 68 da zai baiwa ƙasar Yemen. A can Najeriya fa mutanen da sojojin Najeriya suka kuɓutar daga hannuwan 'yan Boko Haram suna wani sansani 'yan gudun hijira a garin Yola. Bari mu je Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya kula da yarjejeniyar da ƙungiyoyin mayaƙan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Bari mu leƙa Afirka ta Kudu, inda 'yan sanda sun yi harbi da harsashen roba a Soweto domin su tarwatsarwa masu zanga-zanga nuna fushinsu da tsadar lantarki. A ƙarshe, a ƙasar Senegal, tun bayan tsananin annobar cutar Ebola, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a karo na farko ƙasashen Guinea da Saliyo sun samu ƙarancin masu kamuwa da cutar Ebola. Salamu alaikum.